ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1442, daidai da 19 ga watan Afril shekara ta 2021. Wannan shine kasan na takwas daga cikin jerin giyan kasusuwan tafsirin ayoyin Suratu Shu'ara. Kamar yadda muka sani, an haɗu yanzu haka a bakin faɗin Fir'auna domin shirya karawa tsakanin Annabi Musa da matsafan da Fir'auna ya bi gari-gari ya rakito su domin su yi faɗa da gaskiya. Aka tara mutanen gari duk suka bar uzurorin gabansu domin su sha kallo. Mai gabatar da jawabi ya cika bakin cewa yau dai za su ƙara bin masihirta matsafan da Fir'auna ya tattaro, muddin suka yi nasara suka yi galaba a kan Annabi Musa da Harun. Sannan kuma muka ji cewa su waɗannan matsafa sun lallaɓo sun je sun kai gaisuwa wajen Fir'auna. Suka ce, a inna lana la'ajaran, yallaɓai, shin akwai wani ɗan sakamako, akwai tukwici, za mu samu sallama in kunna nahnul ghalibina, in mun zama mun yi nasara a kan shi? Ya kamata ce kan mai aikin banza, kar mai aikin gado cikin wannan abin da muka zo muka yi. To bayan da su gabatar da wannan buƙatu nasu, sai Fir'auna ya ce da su:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Ƙala na'am, Fir'auna ya ce, a wannan aiki akwai lada mana. Wai, na'am, za a yi muku kyakkyawan sakamako. Kowa ya tashi zai tafi da sallama ta ƙwarai. Wa innakum, ku kuma ai idan laminal muqarrabina, ai mun zama ɗaya ai, za ku zama na kusa da gwamnati. Ko kuna daga cikin manyan mashawartan fada. Ai kuma wannan aiki da kuka yi, ina a baku ku tafi haka kawai. Ai innakum idan laminal muqarrabina indi, kuna daga cikin muqarrabina, makusanta a wurina. Wa adahumul ajra wal qurbata minhu. Dan take Fir'auna ya masa alƙawarin lada da kuma kusantaka da shi. Liyazdada nishatahum, yayi masa haka ne saboda ya ƙara masa ƙaimi. Wa ya'tu bi kulli maqdurihim, sai ƙoƙari duk wata himma da wani daga cikinsu yake da na asiri, na ƙulumboto, na rufa ido, yi ƙoƙarin zuwa da shi. Fi mu'aradati ma ja'a bihi Musa, sai din mai yiwuwa wajen su ga sun yi karo da abin da Annabi Musa ya zo da shi. Ai wa akhlasa mimma talabuna ajlakum min al-muqarrabin indi wa julasa'i fa'adu ila maqamil munazara. Fir'aun ya masa daɗin baki, aka yi masa alƙawuran kwangiloli misali, Ake masa alƙawuran manya-manyan kuɗi da gidaje da manya-manyan filaye a wajeje masu alfarma, kamar dai irin kyautan da a yau shugabanni kan yi ma 'yan ƙwallo. Idan 'yan ƙwallo suka je suka ciwo kofi, ai akan zo a ba su hannun jari, a ba su daloli, a ba su gidaje, a ba su filaye, ba su lamban yabo, wasu ma a ba su mukamai. Mun gano wannan da kyau ko? To haka shi ma ya masu irin wannan alkawari irin na manya. Falamma ijtama'u lil maw'id, yayin da alkawarin da aka ajiye ya cika, hum wa Musa wa ahlul Misr. Annabi Musa gashi nan a zaune, masiyatan Fir'auna suna nasu wuri, mutanen gari duk sun hallara. Wa'azahum Musa, Annabi Musa da ya miƙe sai kama masu wa'azi, wa zakarahum, ya tunatar da su, wa qala, ya ce wailakum, amma ku ko kai can ku, la taftaru ala Allahi kadiba, ku ji tsoron Allah, kar ku yi ma Allah ƙarya, ku zo da abin da yake dodorido ne, ku yaudari al'umma a matsayin cewa kuna kan daidai. Fa yashitakum bi azabin, Allah madaukin sarki zai kifar da ku, ya maku allan kada kawas da wata irin muguwar azaba. Kai jama'a, ku shiga taitaye ku. Wa qad khaba man iftara, duk mutumin da ke kirkiran ƙarya wannan ya tabi. Kun ji wa'azin da Fir'auna Annabi Musa ya taba waɗannan matsiyarta, aka yi ta jan kunninsu, aka yi ta jan hankalinsu, aka yi ta haɗa su da Allah. Kun gano wannan da kyau? Kun san kuɗi matsala. Ai ta aya, ai ta hadisi, amma idan kuɗi suka girma sai wanda Allah ya ce ta. Wata naza'u wata khasamu summa shajja'ahum fir'aun. Nan da nan sai suka fara jayayya cikin su. Wasu suna cewa kai, magana da mutumin da yake faɗi ba tana shiga cikin jikina. Wani yana gafara ka ba mutane waje kawai daɗin bakin ya da wata manufa ne, ka shiga ƙure shi kawai. Fir'auna da ya ga za a raba mai kan jama'a sai miƙe ya ƙara shajja'a su. Wa shajja'a ba'duhum ba'dha, su da kansu kuma suka ci gaba da shajja'a junansu akan wannan ɓanna da suka zo za su yi. Shine Allah madaukin sarki ya ce mana.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Qalu ya Musa, a wata ayan Allah madaukin sarki ya ce waɗannan masiyarta suka naɗo wakilin su ya zo ya samu Annabi Musa ya ce imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ko dai ka fara ko mu mu fara. Jefa duk abin da za ka jefa, ka nuna abin da ka zo da shi a bainan jama'a, sannan mu biyo baya, ko kuma ka jira mu mu jefa sai kai ka biyo baya. Qala bal alqu, na Musa ta ku ku fara. Wa qad ikhtasara hadha hahuna fa qala lahum Musa, amma a nan cikin Shu'ara Allah madaukin sarki sai takaita tsawon zancen. Kawai sai aka ɗauko bayanin da Annabi Musa ya yi, ya ce da su alƙo ma antum mulku, duk abin da kuka zo za ku jefa na sihirinku na kulumbotanku ba fili ga mai doki. Alƙo kullama fi khawatirukum ilqa'uhu, duk abin da ya shiga cikin zuciyanku kuna son za ku jefa, ku jefa gashi nan. Walam yuqayyiduhu bi shay'in duna shay'in, bai kayyade masa komai ba. In mutum na son ya giwa ne ma, bai giwa. In mutum na son ya maciji ne irin wanda nuna wa Fir'auna, yi macijin. In mutum yana son ma ya tantabara ne, ko ma me zai yi. Mala ya ce lijazmihi bi butulani ma ja'u bihi min mu'aradatil haqq. Saboda Annabi Musa yana da yaƙini a ran shi duk abin da suka zo da shi zancen banza ne. So duk abin da suka zo sun zo ne su faɗa da gaskiya. Ƙa'idan Allah ko duk wanda ya zo zai faɗa da gaskiya to shi ke kunya. Kun gano wannan da kyau ko? Duk wanda ya zo zai faɗa da gaskiya Mai mulki ne ko mai sarauta, ɗan kasuwa ne ko manomi ne, mai sana'ar hannu ne ko zaune gari banza, wallahi sai ya ji kunya ko waye. In ya faɗa da gaskiya ne. Mun gano wannan da kyau. Duk wanda yake son ya nasara a rayuwa, ya mara ma gaskiya baya. In gaskiyan ta tashi ɗaukaka, to za ta ɗaga da shi. Idan kai faɗa da gaskiya, za ta danne ka. Wanda ya koma gefe kallo, sanda gaskiya za ta ɗaga sama, to za ta bar shi a tasha. An gano wannan da kyau ko? Yasa duk wanda ya san me yake shigowa yake a tafi da shi, ba zai tsaya kallo daga nesa ba. Allah ya sauwaka. Sai Allah ya ce:
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Fa alqaw hibalahum, su ma da igiyoyi suka zo cikin kayan da suka zo da shi na tsafi. Nan da nan sai suka riƙa jefo igiyoyinsu, wa isiyahum, da sandunansu na tsafi. Wa qalu bi izzati fir'aun. Musulmi zai fara aiki ba bismillah yake cewa ba, da suka ce da buwayen fir'auna, shine karatun matsafa. Wasu malamai suka ce sun ji kuɗi, an gane wannan, sun ji zai ba su kuɗi. Wasu kuma suka ce a'a, dama haka ya ɗaura su, duk wanda ya zo zai wani abu to sunan shi yake kira, domin ya ce ana rabbukumul a'ala. Mun gano wannan. Wasu kuma suka ce a'a, toshiyan bakin da ya ce zai ba su ne suka ji daɗi, suka ambaci sunan shi domin ya ƙara kaurin abin da zai ba su. Yasa Fir'auna shine mutum na farko wanda ya fara ba da cin hanci da rashawa domin a taushe gaskiya. An gano wannan da kyau? Suka ce inna la nahnul ghalibun, tabbas mu za mu yi nasara. Suke ta cika baki, suke ta cika baki. Ba ku gani idan irin masu wasan macijin nan da suke zuwa da macijin tsafi, ko a ce mutumin da zai zo da tsitaka ko kusa zundumemiya, ko yana cusa wannan hancin yana fitar da shi ta wannan hancin. Eh, ba ku ji suna cika baki su ta ruba da kakaci, shi ne su masu kai. Suka ce da izzan fir'auna su za su yi nasara. Wa haza kama ya ƙuluhul jahala min al'awwam. Wannan irin abin da jahilai gama gari suka saba faɗi ne iza fa'alu shay'an, duk sanda suka yunƙura za su yi wani abu, hadha bi thawabi fulan, sai su mun yi ne saboda matsayin wani. Mun gano wannan? Ba ku jin mawaka in mutum ya masa kyauta sai su ce ya bani dan alfarman wani, ya ba da saboda darajar wani. Koko na'am, shine irin wannan. Shi bai ba da dan Allah, ya ba da ne saboda wani. Wa qad zakara Allah fi suratul A'raf. Hakika Allah madaukin sarki ya ambaci wannan karawa a cikin suratul A'raf. Annahum saharu a'yunan nas. Su waɗannan masihirtan Fir'auna da suka zo sai da suka sihirce idanun mutane gaba ɗaya, suka yi masa sihirul khayal, sihiri ne na rufa ido. Wastarhabuhu, suka firgita mutane, suka zo da abubuwan razana. Wa ja'u bi sihirin azim. Allah ya ce sun zo da babban sihiri, hamshakin sihiri. A cikin sura Taha Allah ya ce fa'iza hibaluhum wa isiyuhum, waɗannan sanduna da igiyoyin da suka zubar, kawai sai ga igiyoyin nan da waɗannan sanduna, yukhayyalu ilaihi min sihirihim annaha tas'a. Shi kanshi Annabi Musa sai suka riƙa mai gizo kaman cewa waɗannan igiyoyin da sanduna suna tafiya ne. Fa awjasa fi nafsi khifatan Musa, sai da tsoro ya shiga cikin zuciyar Annabi Musa. Fa qulna la takhaf, muka ce kai kai kakka tsorata, innaka antal a'la, kai kai ne maɗaukaki, kai za ka yi nasara, me na ganin jin tsoro kuma? Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Allah ya ce jefa abin da ke hannunka, duk wannan kulumbotan da suka yi, sandan hannunka za ta haɗiye su.
Inna ma sana'u kaidu sahir. Ai ba komai suka yi ba illa kaidi ne na matsafa, dama al'adarsu kenan. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk inda masihirci yake ba zai nasara. Kun san al'adar masihirta suna zuwa da abubuwa ne iri-iri. Akwai abin da ma ba fa sihirin ba ne. Allah ba sihirin ba ne. Wani abu ne kawai na dabara, na hikima, na wayo. Ku gano wannan? Wanda suke da al'adar zuwa wajen bokaye 'yan rufa'i da irin wannan, za ga suna irin haka. Za a je wajen boka sai a ga kwalba ce ƙarama amma ya saka ƙwai a cikinta. Mun gane? Mutum ya ta mamaki ya aka yi ƙwai ya shiga cikin kaza haka. Zama suke su tsare, kaza na saka ƙwai, kun san ƙwan taushi yake da shi kafin ya bushe wannan ƙambori-ƙamborin. Za ka ɗauke za a iya sa shi a cikin kwalba ya zauna lafiya. An fahimci wannan? Ko kuma kaza mai ƙwai da ta saba yin ƙwai a kullum, to sai su siye ta. Tabbas akwai ƙwai a cikinta, kawai nan da nan ana yanka ta sai a farke cikin sai a ciro ƙwan. Da taushe ki daina kika matsa shi zai matsu, sai a saka shi a ciki. Yana shiga ciki zai koma ya haɗe sai ya zama ƙwai. Wannan hikiman banza ce. Ko kuma bokan ya zo sai ya zuba ruwa a gabanki a cikin kwalba, sai ya ɗauka kwalban haka, bakinta na ƙasa, kuma ruwan bai zube ba. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma ba abin da ya shafi kwalban, ba abin da ya yi, ruwa bai zube. Kun gano wannan da kyau ko? In kin gani zai gaji ka malamin na iya aiki ba aiki ya iya. Ko ke yanzu ki koma gida ki samu kwalba, ki cika ta da ruwa, kar ki bar komi inda ya rage. Ki ɗaga ta haka ba ta zube. Ba gano wannan da kyau. Kun san dalili? Abin da ke sa ruwa ya zubo a cikin kwalba, iska ne ke shiga yake turo shi. In kika zuba ruwan ya cika, ba inda iskan zai shiga, ba zai fito ba. Kun gano wannan da kyau. Akwai abubuwan da suke da yawa sai mutane sai su ɗauka wai wata karama ce, ba wata karama, matsiyaci kawai dabara ce. Inda za a ansa kuɗi a hannunki da sauran abubuwa, ke asarar imani kuma ke asarar kuɗi. Allah ya sauwaka. Shi ne Allah madaukakin sarki ya ce inna ma sana'u kaidu sahir, ai makirci ne, ɗan kaidi ne kawai na masihirci, sai dai wala yuflihu sahiru haythu ata, duk inda boka ya kai ya komo ba zai taɓa nasara ba. Kun gano wannan da kyau ko? Da suka ce wa qalu bi izzati fir'auna, ai da buwayen fir'auna, inna lanahnu ghalibun, cewa lalle su ne za su yi nasara. Fasta'anu bi izzati abdin da'ifin, kun ga sun nemi taimako da wani bawa mai rauni, ajizun min kulli wajihin, ƙasashe gajiyayye ta kowane fuska, illa annahu qad tajabbar, sai da wannan bawa ya ƙeƙashe zuciyar shi ne ya tsaurin kai. Wa hasala lahu suratu mulkin wa junud, aka waye gari ya suranta wani abu na mulki da rundunoni har yake ziga kan shi a matsayin isasshe. Malam sai yake cewa garradhum tilkal abha, sai wancan ruɗani na fir'auna sai ruɗar da mutane. Walam tanfuz basairuhum ila haqiqatil amr, ba su sa basira cikin al'amari na gaskiya da za su iya gano yadda al'amari na ƙwarai yake ba. Aw anna hadha qasmun minhum bi izzati qismun bi izzati fir'aun wal maqsam alayhi annahum ghalibun. Rantsuwa ne suke ganin da su da wanda suke rantsuwan da shi to su ne za su yi nasara. Ai ba ta yanda za a yi Musa ya nasara. Sun zo da yawa, sun zo da kayan aiki, suke da gwamnati, suke da rundunoni, suke da kowa, suke da komi. Ai dole ma nasara tare da su take. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce,
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Na'am.
فألقي السحرة ساجدين.
Na'am.
قالوا آمنا برب العالمين.
Na'am.
رب موسى وهارون.
Allah madaukakin sarki ce fa'alƙa Musa asahu. Kun ga sun zubar da sandunansu da igiyoyinsu, sun zo da manyan-manyan sihiri iri-iri. Allah ya ce ma Annabi Musa, kaka tsorata, jefar da sandanka. Sai Annabi Musa shi ma jefa na shi. Fa idha hiya talqafu ma ya'fiku, sai sandan ta riƙa bi tana haɗiye abubuwan da suka ƙirƙira na tsafi na ƙarya. Wane ya yi kunkuru, sai ɗuf sai ta ɗauke shi kawai ta haɗiye. Wane ya yi maciji, sai ta haɗiye. Wane sa, ta haɗiye. Wane raƙumi, ta. Kun gano wannan? Duk wani ifki da suka zo da shi na ƙaryan tsafi, sai da sandan Musa ta bi ta haɗiye su baki ɗaya. A'a, fa ulqiya saharatu sajidin. Nan take sai waɗannan masiyata gaba ɗaya suka faɗi suke sujada. Ba su tsaya nan ba. Qalu amanna bi rabbil alamina, suka ce mun yi imani da ubangijin talikai. Dan Fir'auna kar ya ɗauka shine, dan shi ma yana wannan cika bakin. Sai suka ce rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Harun muka yi imani da shi. Kun gano wannan kyau ko? Ma'ala yake cewa fawqa al-haqqu, nan take gaskiya sai ta bayyana. Wa batala ma kanu ya'malun, abin da suka yi sai lalace. Wa gulibu hunalika, nan take ake nasara a kansu. Wanqalabu sagirin, haka suka komo cikin ƙasƙanci. Wa ulqiya saharatu sajidin, sai ga masiyatan Fir'auna gaba ɗaya sun faɗi sun yi sujada. Qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da Allah ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun. Wa kana haza amran aziman jiddan. Hai jama'a, bokayen sun ci ko wuta fa. Wannan ba ƙaramin al'amari ne ba. Aje ana son ku fidda sarki kunya, kun zo kun sa cikin kunya. An ɗauko ku kwana da kwanaki, an aje ku a masaukin baƙi na sarki, ana bi ana kashe muku manya-manyan dabbobi, ana soya kuna haɗiyewa, ana ta muku hidima. An sa ran za a yi nasara, kuma kun zo kun ba da sarki a bainar jama'a. Kai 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 kai, jama'a, akwai matsala a wurin nan. Wa burhanan qati'an lil uzri wa hujjatun damigha, akwai uzuri, akwai hujja babba a cikin wannan al'amari. Wa zalika anna alladhina istansarahum tansara bihim wa talaba minhum an yaghlibu. Kunga waɗanda Fir'auna ya je nemo agaji da su dan ai nasara, kada gulibu, gashi an yi nasara kansu. Wa khada'u, sun kankan da kai, wa amanu bi Musa fi sa'atir rahin, nan take sun yi imani da Annabi Musa. Wa sajadu lillahi rabbil alamin, har ma gashi sun fara sallah tun yanzu, sun yi sujada sun gaida Allah. Alladhi arsala Musa wa Haruna bil haqqi wa bil mu'jizatil bahira, wanda Allah nan shi ya aiko Annabi Musa da Haruna da mu'jiza mai ban ƙaye. Faguliba Fir'aunu, nan da nan nan take ake nasara kan Fir'aun. Galaban lam yushahid al'alam mithlahu. Wannan galaban da aka yi tun da aka yi duniya ba taɓa ganin galaba irin ta ba. Wa kana waqahan jari'an alaihi la'anahu Allah. Da Fir'auna ga wannan abu, al'amarin na ya ɗaga mai hankali, saboda makirin gaske ne. Tsoron yake ji kada mutanen gari nan take kowa shi ma ya faɗi sujada ya ce ya bi Annabi Musa, ya bi Annabi Haruna. Nan take sai fara barazana ga su waɗannan matsiyarta a inda yake cewa:
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون.
Na'am.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Fir'auna da ya ga wannan abin da ya faru, fa'adala ila mukabara wal inat, sai wannan tsaurin kan nashi da jiji da kai, giyan mulki ta ƙara fisgan shi, wa da'awal batil, da irin da'awa da yake na ƙarya ya ƙara nutsa a cikinta. Fashe ra'ayi ya tahaddadahum, nan da nan sai ya fara masa barazana, wa ya tawa'adahum, yana masa alƙawarin azaba, yana cewa innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. Kun gane ai. Mun gane drama, mu ne za ku yi ma drama. Musa shine babban ku wanda ya koya muku sihirin. Inna hadha la makarun makartumuhu fil madina. Wannan ba wani abu ne illa makirci kuka zo kuka shirya don ku ci amanan ƙasa. Da tukhruju minha ahlaha, kun haɗo baki ne ku ƙwace mulki, manyan gari ku kore su, ku ƙasƙantar da su. Wannan shine shirin da kuka yi, to gwamnati ta ɗago ku. Wala sawfa ta'lamuna, amma ba komai, wallahi da sannu za ku sani. Falamma ra'a as-sahara hazil ayatul azima, su dai waɗannan masiyarta yayin da suka ga babbar ayan da Annabi Musa ya zo da ita, tayaqqanu li ilmihim, sai suka sami yaqini anna haza laysa bisihir, wannan ba sihiri ba ne, wa inna ma huwa ayatan min ayatillah. Suka tabbatar da abin da Musa ya jefa aya ce daga cikin ayoyin Allah, wa mu'jizatun, kuma mu'jiza ce, tanbi'u bi sidqi Musa, tunabbi'u bi sidqi Musa, wacce take tabbatar da gaskiyan Annabi Musa, wa sihhati ma ja'a bihi, kuma take nuna gaskiya da ingancin abin da shi Annabi Musa ya zo da shi. Ƙala, sai Fir'auna ya ci gaba da jawabi ya ce amantum lahu, yanzu ku ɗin nan wai har kwayi imani da Musa qabla an azina lakum, tun ban baku, qabla an azana lakum, tun ban yi izini da ku yi imani ba. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Mun gane shine babban ku da ya koya muku sihiri. Dama jama'a ba ku gane ba, tafiyan da Musa ya shekara 10 ba mu ganin shi, ai yana tare da su ne. Ya ce to a gayyato su, kun ga shi ya yadda ya matsa sai an gayyato su. Da aka zo shi ne ya ba su ƙananan sihiri duk suka yi, shi kuma sai ya babban. To shi ne gashi wai yanzu ya komo ya ce wai ya yi nasara. Ai mun gane, ai innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihra, shine babban su, shi ya koya masa ƙananan sihirin. Amma ba komi, falasawfa ta'lamuna, ai da sannu za ku sani. Abinda ko za ku sani shine law qatti anna aydiyakum wa arjulakum, za mu bi duk hannayenku sai mun yayyanke muku su, sai mun yayyanke muku ƙafafu min khilafin, amma da saɓani. In aka yanke hannun dama sai a yanke mai ƙafan hagu, aka yanke hannun hagu sai a yanke mai ƙafan dama. Ba zai a yanke mutum ƙafafu duka ko hannaye duka ba, ko ba zai yiwu a ce a yanke hannun dama ƙafan dama ba, ba zai iya tafiya ba. Kun gano wannan da kyau ku? To sai a min khilafin. Wala usallibannakum ajma'in, ƙarshe sai kun gama shan azaban yankan wuƙa, sannan kuma Fir'auna ya ce sai mu ji a feƙe ici mai tsawo a sa ta dubara ana cusawa har sai ya ɓullo bakin mutum, sannan a kafe ku a bayan gari don kowa ya ga sakamakon mai cin amanan ƙasa. Gobe ya ƙara, mu kuma mu ce mai jiki magai. Kun ji tsiyan da mutumin nan ya shirya. Malai ce ta haddadahum falam yaqti dhalika fihi. Wannan barazanan da Fir'auna ya masu, wallahi ba abin da ya canza cikin imaninsu. Wata wa'adahum, da wannan alkawarin da ya na zai masa azaba iri kaza iri kaza, Fama zadahum illa imanan wa tasliman. Ba abin da wannan ya ƙare su sai ƙarin imani da sallama ma Allah. Wa dhalika annahu qad kashafa an qulubihim hijab al-kufr. Saboda a lokacin Allah madaukakin sarki ya yaye masa shamakin kafirci a zuciyarsu. Wa zahara lahumul haqqa bi ilmihim ma jahila qaumihim. Su sun ga ilimin yaƙini, abin da da yawa daga cikin mutane su ba su gani ba. Min anna hadha allazi jaa bihi Musa la yasduru an bashar. Sun sami yaƙinin cewa abin da Musa ya zo da shi, in dai mutum ne, to ba zai iya zuwa da irin shi ba. Min anna hadha alladhi jaa bihi Musa la yasduru an basharin illa an yakuna Allah qad ayyadahu bihi. Sai fa in ya zan Allah madaukin sarki ne ya karfafe shi da wannan abu. Amma ɗan adam ya zo da irin wannan abu, a wannan ba zai yi ba. Waja'ala lahu hujjatan wa dilalatan ala sidqi ma ja'a bihi min rabbih. An ba shi wannan abu ne, wannan fa yana ta saƙuwa ne a cikin zukatan masihirtan. Suna ce haba, Allah ya ba shi wannan abun ne don ya nuna mutane su gane cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne. Ma Fir'auna je rakito mu zo mu faɗa da mutumin Allah. Wali haza lamma qala lahum fir'aun, da wannan ne yayin da Fir'auna ya ci gaba ki ya ce amantum lahu qabla an azina lakum. Kaji Fir'auna, yanzu za ku yi imani da shi tun ban ba ku izini ba. Wai in za a yi imani ma sai an nemi izinin su Fir'auna. Sai Fir'auna manya. Mun gane wannan da kyau ko? Kana yambage an tasta'dinuni, ai ya kamata ku nemi izini na tukuna fi ma fa'altu. Shi abin da ku aikata ku ce Fir'auna ma yi imani ko kuma bijiri. Mun gano wannan da kyau ko? Wala taftanu alayya fi dhalika. Mun gano wala taftatu alayya fi zalika. Fa in adintu lakum fa'altu. Ba ku nemi fatawa ba kawai kama imani. Ku nemi shawara a ba ku shawara. Ku nemi izinin abin da ya dace sai a muku izini. In an ba ku izinin ba sai ku yi ba. Wa in mana'atukum, in kuma nace muku kul imtana'atum, ba sai ku hannu ba. Fa inni ana al-hakim al-muta. Yace shine shugaban da dole a mai biyayya. Wanda ya bi mu ya sarara, wanda ya saba mana ya jiji. In ji Fir'auna ke. Yace mun ma gano ai innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Wa hazihi mukabara ya'lamu kullu ahadin biqulaniha. Wannan girman kai ne da kin gaskiya wanda duk wani natsatsi ya san Fir'auna ƙarya yake. Fa innahum lam yajtami'u bi Musa qabla dhalika al-yawm. Domin ai ba su taɓa haɗuwa da Musa ba kafin yau. Fa kaifa yakunu kabiruhum alladhi afadahum sana'atu sihr? Wai a ce kuma wai shi Musa shine karantar da su ilimin sihiri. Hadha la yaquluhu aqil. Wannan magana da Fir'auna yake faɗi, Allah mai hankali ma zai iya faɗin da gaskiya haka take kawai. Allah ne ya nufin zai masa rahama da jin kai yasa suka yi imani. Shi kuma Fir'auna da ƴan gayyen tsiyen shi su kuma suka tsorata, suka firgita, suka tsaya inda suke. To Fir'auna ya riga ya gaya masihirta wallahi sai masa azaban yankan hannu da yankan kafa, sannan sai ya gicciye su, ya kere su, kowa an mai kisan wulaƙanci. To yanzu za su yi jawabi, ga su can sun miƙe. Me Allah ya ba mu labari dangane da su?
قالوا لا ضير. إنا إلى ربنا منقلبون.
Sai ce
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Qalu la dayr. Suka ce don wannan ba wani abu ai. Mun gano wannan da kyau ko? Ba wani abu kawai, kakka ji komi kawai. Fir'auna sha kuruminka. In don a yanke mana hannaye ne da ƙafafu a kere mu, wannan yayi sauƙi ai. Inna ila rabbina munqalibun. Mu ma an ka bar mu ma muna raye, haka za mu tattara ina mu ina mu mutu. Kai Fir'auna, mun koma ga Ubangijinmu.
Allah muka zaɓa, abin da duk ka ga maka daɗi a rai za ka yi. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana. Mu ai burin mu laifukan mu na baya ma da muka yi ta yi na sirce-sirce da tsafe-tsafe da wanda muka zo da shi nan za mu faɗa da gaskiya, Allah ya gafarta mana. Mu abin da muke fata kenan. An kunna awwalal mu'minina, Allah zai kalle mu da idan rahama, fatan mu kenan, domin gashi mu ne farkon wanda suka yi imani. Kai Allah mun gode. Masu tsafin Fir'auna suke ta jin daɗi, suke ta jin daɗi, su ne first class a imani a zamanin Annabi Musa. Su ne na farko, ikon Allah. Kun ga Allah ko? Madadin su waɗancan a zaɓi wani a cikinsu ya imani, Allah bai ba su wannan baiwan ba. Sai cikin waɗannan da aka je aka rakito gari gari ba su ma san me ake ciki ba. Mun gano wannan da kyau. Bala yake cewa lokacin da Fir'auna ya yi masu waɗannan barazanan da muka ji a baya, cewa da suka yi la dair ai la haraj, a nan shi la haraj, ba wani abu. Wala yadurruna dhalika wala nubali bihi. Kai Fir'auna, dan ka yayyanke mana hannaye da ƙafafu, wallahi wannan ko a jikinmu fa. Inna ila rabbina munqalibun, ai almarji'u ila Allah, kuma zuwa ga Allah ce ai. Wa huwa la yudhiyyu wa ajra man ahsana amala. Allah bai lalata aikin duk wanda ya aiki mai kyau. Mun gano wannan kyau ko? Wala yakhfa alaihi ma fa'alta bina. Kuma duk abin da kai mana ku ba zai koyi ga Allah ba, Allah yana sani. Mun gano wannan kyau ko? Wasu yajzina, Allah zai saka mana ala zalika atammal jaza, cikakken sakamako Allah zai mana. Lihaza qalu, dan sun samu yaƙinin cikakken sakamako ne ce wanda suka yi inna natmau an yaghfira lana rabbuna khatayana. Muna fatan Ubangijinmu zai gafarta mana dukkanin zunubanmu wanda muka yi. Ai ma qarafnahu min adh-dhunubi, laifukan da muka yi a baya muna fatan duk Allah ya yafe mana. Wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, da sihirin dolan da ka zo ka samu muka yi, an kunna awwalal mu'minina, ka sani mu yanzu mu ne farkon mu'minai, bisababi anna badarna qaumana min al-qibt ila al-iman, cikin qibtawa mu ne farkon mu'minai. Faqatalahum kulluhum, Fir'auna ya fusata dukan sai ya sa kashe su. Wasu malaman tafsiri suna cewa wai Fir'auna bai kashe su ba, Fir'auna ne bai kashe su ba. Wasu suka ce ai abin da ya sa bai kashe su ba, lokacin da aka fara wannan tija-tija ya faɗa su faɗa ya faɗa su faɗa, wajen hargitsewa sai aka watsi. Mun gano wannan? Aka yi ta neman su ba a same su ba. Wasu kuma suka ce ha kama su yi ya kashe su. Wannan ya sa sauran mutanen gari ƙibtawa 'yan uwan shi ba wanda ya bi su cikin imani, saboda kowa na jin tsoron kai ya sha yankan wuƙa. Kun gano wannan da kyau ko? Yau Fir'auna ya yanka jariri baligi ne zai mai wahalan yanka? Ba zai mai wahalan yanka ba. Allah ya kiyaye. To me Allah ya ce?
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Allah madaukin sarki cewa auhayna ila Musa, ai sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa an asri bi ibadi, cewa ka ɗibi mutane na bayan nan nawa ka tafiyan dare da su, ma'ana cikin dare ku kintsa ku shirya ku bar gari, amma ka sani innakum muttaba'u, za a biyo ku. Kaga suna da yaƙinin za a yi, za a bi su. Lamma tala muqamu Musa alaihi salam bi bilad Misr, yayin da tsawon zaman Annabi Musa a wannan gari na Misra, wa qama biha hujjajallahi wa barahinahu ala fir'auna wa mala'i, da irin wa'azozi da jan hankali da yake tawa mutane, yana zuwa da dalilai daga wurin Allah. Wannan al'amari yana tunzura Fir'auna da gwamnatin shi.
Wa hamma ma'a zalika yukabiruna wa yu'ayidun wa hum ma'a zalika. Su waɗannan mutanen Fir'auna da shi kan shi, duk da waɗannan dalilai da hujjoji da ake zuwa da su, sun taurare ma gaskiya. Lam yabqi lahum illa al'azab wan nakal. Ya zama duk wani abin da za a yi masa an riga an gaya masu, duk wani hanzari an gama yanke masu, ba abin da ya rage bi ta kansa sai tsananin azaban Allah kawai. A nan ne fa'amara Allah Musa alaihi salam, sai Allah ya umarci Annabi Musa ay yakhruj bi bani Isra'ila laylan, cewa ya kwashi banu Isra'ila da daddare min Misr, wa an yamdi bihim haisu yu'mar, duk inda Allah ya ce su bi to nan za su bi. Fa fa'ala Musa, haka Musa ya jawabi a sirrance. Jama'a ku ji, za a fa tafiya ne da gari guda, amma har suka bar garin, masu garin da sauran jama'an garin da suka fi kowa yawa a garin ba wanda ya sani. Amma ke saboda fitsara da rashin sanin ciwon kai da rashin kirki, mijinki sai ya zo ya ƙyanƙyasa maki magana, amma kafin garin Allah ya waye maganan ta shiga unguwa, kowa ya ji ta. Don za ki tashi ki sanar da ƙawa, ki ce ga amanatul lahi ɗazu mai gida ya gaya min, ki fa sani amanatul lahi ki bari daga ni sai ke. To ai ita ma tana da ƙawan amanatul lahi ai. Ita ma wancan tana da ƙawan amanatul lahi. In aka bibiya duk gidajen unguwan nan gaba ɗaya ai ƙawayen amanatul lahi. In ka aka duk labari zai ce. Mun gano wannan da kyau. Yasa wani ya ce wai ana magana ne ana son a yi sirri. Sai aka ce kai akwai mace a wurin, aka ce akwai da ya ce to sirri ba zai yiwu ba. Mun gano wannan da kyau. Aka ce ya sirri ba zai wuce tab ai duk abin da kai da zai ta karas. An gano wannan da kyau. Shi ne wani ce to me dalili sai kawo. Kissa Annabi Yusuf da muka yi ran ita ya kawo. Yasa don girman Allah ku riƙe bakin ku. Ita macen arziki ita ce wanda duk abin da ya faru tsakaninta da mijinta ba wanda zai ci. Sakarya ita ce take ƙosawa ta samu abokan magana ta fara ƙyanƙyasawa. Wata ba ma sai ta samu abokan magana ba, ɗaga muryar ma take a cikin gida, maƙota sai sun san duk halin da ake ciki. An gano wannan da kyau. Yasa duk wanda ya auri ballagaza bai yi aure ba ya nemi matan aure dai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ballagaza sai dai ka aure ta kawai ta yi maka gadi. Amma macen aure tana da siffanta daban. Shi ne muke ta bayanin su. Ga kuma kyautu ku tsaya ku lura da wannan da kyau ku gyara ɗabi'unku. Allah ka sa mu dace. Wani namijin ya da wannan ɗabi'a. Kun ga da ba maza muka tara ba a nan, to nasiha sai mu waje har da ta gare ku. Mun je wajen su kuma mu gaya masu wanda ta dace da su. Allah ka shirya da. To shine kharaja bihim ba'da masta'aru min qaumi fir'auna hulliyan kathira. Su mutanen Annabi Musa sun fita tare da Annabi Musa a wannan dare a bayan sun ari kayan kwalliya na bukukunan mutanen Fir'auna masu yawan gaske. Wa kana khurujuhu bihim fi ma dhakara ghayru wahidin min al-mufassirin waqta tulu'il qamar. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce lokacin da wata ya fito ne, ma'ana can bayan sallar isha wajen irin 11 daren lokacin ya ɗibe su. Wa zakara Mujahid rahimahullah annahu kusifa al-qamaru tilka al-layla. Yace a wannan daren ma da Annabi Musa ya fita da waɗannan mutane nashi an samu kusufin wata, amma ma da cewa Allah wa anna Musa alaihi salam sa'ala an qabr Yusuf. Sanda Annabi Musa ya niyyar tafiya har sai da ya tambayi ina ne kabarin Annabi Yusuf yake. Fadalladuhum ra'atun ajuz min bani Isra'ila alaihi. Wata dattijuwa ne cikin banu Isra'ila ta ce ita ko ta san inda kabarin ta yake, ita ta tuna kabarin. Fahtumila tabutahu ma'ahu. Haka aka ja ka ɗauko akwatin da aka binne Annabi Yusuf a ciki. Bari ku ci.
Da yawa daga cikin mutane ba sa fahimtar wannan. Idan aka ce an ɗauko gawon Annabi Yusuf a cikin akwati, sai mu ce me yasa mu ko muke sa gawon mu a cikin likkafani a ɗaura shi akan ƙasa haka? Malamai sun ba da ansa biyu akan wannan abu. Ansa na biyu, na farko suka ce wannan shar'u ma qabla na ne, shari'a ne na wasu al'umma da ta zo kafin mu, ba zai zama shari'a a kanmu ba sai in annabinmu ya ce ni. To sai mu ga shi kuma saɓanin haka ne. Waje ɗaya kenan. Na biyu, duk mutumin da bai san yadda ƙasar Masar take ba, to zai zo yi abin da yake shirme, ya kasa gane yadda zai waɗannan abubuwa. Akwai yanki daga cikin yankunan ƙasar Masar ba za a iya haƙa ƙabari ƙasan ta tsaya ba. An gano wannan? Ƙasan faɗawa take, yashi ne kawai, sahara ne, kuma sahara ba mai kama kai ba. To yanda suke yi a yanzu a ƙasar Masar, in sun tashi za su yi ƙabari, za a samu fili ne babba kamar masallacin nan misali, sai a haƙa shi a wawake shi, to sai a ɗauki gini sai a kankara a ƙasa, gini tashi sama, sai a kankara a sama duka. Ku ɗauka kamar yadda masallacin ne yake, sai a wajen shigowa ta sama da matakala da zai sauko ƙasa, sai a zo a yi kanta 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 duka a bangayen wannan ramin, amma kantoci na kankare. Yadda ko ga yadda ake kanta ana zuba kaya a kanti. Idan mutum ya mutu a ƙabilan waɗanda suke wannan wawa keken ramin, za a je za a ɗauko wannan gawan ne sai a shigo cikin wannan wurin, kawai sai a je sai a ajiye a kan kantan, kawai sai a fita, sai mai da ƙofa sai a rufe. Idan wani ya mutu an jima ko gobe ko nan da mako guda, buɗewa kawai za a sai a shigo, sai a zo sai a ajiye kawai sai a tafi. Shi yasa idan aka zuba gawa 100 a ciki, in an kawo na 101, wanda ya shigo duk sai ya ga akwatunan gawa 101 nan ga su nan. An gano wannan da kyau ku? Idan wajen ya cika ba inda za a sa wata gawar, to sai su bi saman inda ake buɗewa sai su sa mai kwaɗo, sai a rufe shi da siminti. Wannan yasa kuke ganin idan sun tashi haƙo gawawwakin mutanensu a Misira, suna haƙo su lafiya lau a cikin akwatini. Za a ɓara akwatin, suna sa wani sinadari, sai a bi likafani ne za a yanka shi kamar rawani, sai a ba ana naɗewa ana kwaɓa abin ana shafawa, ana naɗewa ana kwaɓa ana shashafawa. To jikin gawan zai biya bushe a haka, naman za ta sandare a haka, ƙwari ba za su shiga su ci ta ba kuma ba ta ruɓe. Kun gano wannan da kyau? Haka suke yi. A wani yanki na ƙasar Masar har yanzu haka suke makabarrukansu. Akwai kuma yankin da su kuma suna yin kabari irin namu saboda suna da lafiyayyen ƙasa irin namu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To shi Annabi Yusuf ai a ƙasar Masar yake. Shi ma wannan ita ce al'adarsa ai. An gano wannan da kyau ko? Yuqalu innahu huwa allazi hamalahu bi nafsihi alayhi salam. Wasu malaman tafsiri suka ce Annabi Musa shi da kanshi ya saba gawan Annabi Yusuf. Wa kana Yusuf qad awsa bidhalik, domin Yusuf ya ba da wasiyan haka cewa iza kharaja banu Isra'ila an yahmiluhu ma'ahu. Cewa duk lokacin da banu Isra'ila za su bar gari to su ɗauke shi su tafi tare da shi. Wa qad warada fi dhalika hadithun rawahu Ibn Abi Hatim rahimahullah fa qala. Kuma hadisi ya zo tabbatacce akan haka wanda Ibn Abi Hatim ya ruwaito, yace haddasana Ali ibn al-Husayn qala haddasana Abdullah ibn Amr ibn Abban ibn Salih qala haddasana Ibn Fudail an Abdullah ibn Abi Ishaq an ibn Abi Burda an abihi an Abi Musa qala nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya arabi fa akramahu. Annabi ne ya kai ziyara gidan wani balaraban ƙauye, sai kimanta annabi ya martaba shi.
Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta'ahuduna. Fa atahu al-arabi faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma hajatuka. Bayan da annabi ya tashi tafiya sai ce to muna nan muna tsimayen ziyaranka a wani karo ka samu dama. Bayan nan sai mutumin nan sai ya kawo ma annabi ziyara shi ma. Da ya tashi tafiya sai annabi ya ce me bukatanka? Qala sai ce naqatun bi rahliha. Yace ina son a bani taguwa ne da sardinta. Mun gano wani ko? Wa anazu ya hatalibuha ahali. Sannan ina son a bani wata raƙumar amma mai ciki ko mai ɗa wanda mutane na iyalai su riƙa tatsan nononta. Faƙala sai ce a jasta an ta kona misla a juzu bani Isra'ila. Ya ce haɓa ba Allah, ya ba za ka zama kamar tsoho nan na banu Isra'ila ba? Faƙala lahu ashabuhu wa ma ajuzu bani Isra'ila ya Rasulullah. Sai sahabbai suka ce a wata tsohuwa ne wannan na banu Isra'ila ya manzan Allah. Ƙala sai ce inna Musa lamma arada an yasira bi bani Isra'ila adalla tariq. Annabi Musa yayin da ya nufin zai tafi ya fita garin Misra da banu Isra'ila sai ya ɓata hanya. Faƙala li bani Isra'ila ma haza. Sai ya tambayi banu Isra'ila me faru ne haka? Ƙala sai ya ce faƙala lahu ulama bani Isra'ila nahnu nuhaddithuka anna Yusuf alayhi salam lamma hadarahu al-maut akhadha alaina mawthiqan min Allah alla nakhruj min Misr hatta nantaqila tabutahu ma'an. Suka ce ba komai ya haifar da wannan ba, bari mu ga ma gaskiya. Annabi Yusuf yayin da ya tashi rasuwa ya yi alkawari da mu tsakanin da Allah cewa duk in za mu fita garin nan mu je mu ɗauko gawan shi a fita da shi. Muka yadda za mu yi haka. To shi ne da muka tashi fita muka ƙi faɗi, Allah maɗaukin sarki ya hana mu fita garin. Sai an yi nisa sai su ga inda suka faro nan suke. Mun gano wannan? Faƙala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce fa ayyukum yadri aina qabr Yusuf. Sai Annabi Musa ya tambaye su cikin kuwa ya san inda kabarin Yusuf yake? Faqalat qalu suka ce ma ya'lamuhu illa ajuzu bani Isra'il. Suka ce akwai ta tsohuwa ƙwaya ɗaya ta rage cikin banu Isra'ila, ita kaɗai ta san inda wannan kabari yake. Fa arsala ilaiha, Annabi Musa ya aika mata, fa qala laha dallini ala qabri Yusuf, ya ce baiwar Allah ki nuna min inda kabarin Yusuf take yake. Fa qala sai ya ce wallahi la af'alu, tace wa naki nuna min kabarin Annabi Yusuf haka kawai sa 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 naki hatta tutini hukmi, sai ka ba ni ma abin da nake so. Qala laha, sai Annabi Yusuf ya ce wa ma hukumiki? Annabi Musa ce me kike buƙata? Qala ce hukumi an akuna ma'aka fil janna. So nake zama tare da kai a aljanna. Shi ne annabi ce me yasa a baka raƙumi guda biyu sai a baka 50? Shi annabi da yake ba da raƙuma 100 kawai ka ce a baka, ya ce me yasa baka zama kaman tsohuwan banu Isra'ila ba? Faka annahu thaqila alaihi zalika. Sai wannan abin yi ma Annabi Musa gingirm haka. Faƙila lahu, sai aka yi mai wahayi nan take cewa a'tiha hukumaha, abin da take so ba ta. Qala fantalaqat ma'ahu ila buhaira, ta kai shi can wajen wani tsauni. Faƙalar lau ta ce an sibo hadal ma, wa haka wannan ruwan ya shi ne aka tattauna. Falamma an sabo qalat ihfaruhu, da aka kwashe ruwan sai aka haƙa wurin. Falamma tafaruhu, yayin da aka haƙa wannan wuri, istakhraju qabr Yusuf, sai ga kabarin Yusuf a wurin. Falamma tamaluhu, yayin da aka ɗauko wannan akwatin gawon Annabi Yusuf ila tariqi, aka kama hanya, sai hanya gaba ɗaya sai ta haskake mithla do'in nahar, inda kasan gari ya waye. Kusa Annabi Yusuf ya yake?
Kyakkyawa ne ba, haske yake tau, haske sosai. Kun gano wannan da kyau? A hadisi annabi ya ce fa'iza Yusuf kada oɗiya shaƙarar jama'a. Ya ce da ya je sama ya ga Annabi Yusuf ya ce kai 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 kai, ai rabin kyau aka ba shi. Kyau, duk wani abin da ke gani ke cikin wannan abin ya yi kyau, to cikin wancan rabin da aka raba sai aka ware ma duk wani abu mai kyau rabin, rabin kuma gaba ɗaya sai aka ba Yusuf. Ba dole mata su gan shi su tsorace, su buga kabbara, su yayyanke hannuwa ba. Ai kyau ko sai namiji wallahi. A mata suna da kyau ne? Hoda dai, hoda na da kyau, gazar na da kyau, kwalli na da kyau, jagira na da kyau, jambaki ma haka, da ɗan kunni da warwaro. Ko ba su ne ke da kyan ba? Kakki shafa su, ki bar su yadda kike fito a gani. Mun gano wannan da kyau ko? Ta fito kamar mai tallan kalanzir. Amma wallahi namiji sai kwana 3 bai wanka ba, ko ba a gane ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka abin yake. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi yasa da Allah madaukakin sarki ya zuba kyawawan 'yan mata aljanna, ya ta ba da labari. Ake ta ba da labari, ai ga yanda suke, ga yanda suke, ga yanda suke. Ke ba ki taɓa jin wata mace ta ce tana neman namiji kyakkyawa ba. To dama duk namiji mai kyau. Mata ne ake cewa ka nemo man kyakkyawa. Wani ya dace, kaga matan da ya aura, ai duk garin nan babu mai kyanta. In ko ka kalle ta, in ka haɗa ta da masu kyau ɗin duniya, sai ga ita wannan ko rakiya ta yi duniya. Yanzu akwai macen da kuka sani ta shigo nan wajen bayan mun kashe fitilla za ta haske nan? Da me za ta haske? Yasa mawaƙi ya ce ko mun shafe-shafe wai sun san tsufa su ba sa ba hasken ambi ba. Lokacin da aka yaƙi ambi mafi yawancin ku nan ba a haife ku. Kun san ambi? Eh? Shi ne abin kwalliyan waɗancan na da wanda suka rayu a zamaninmu. Mun gano wannan da kyau ko? Mawaƙin da ya tashi sai ce a 100 sauranta 5, amma ta shafa ambi sai da kuma yadda ka san budurwa 'yan shekara 14. Kun ji ingancin hodan ambi na wancan lokacin. A 100 sauranta 5, jikokinta ko sun zarce 70, amma tana shafa shi. Kenan yanzu me ke sa mata su kyau? Ku ce man wankan hoda. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.